Asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani basarake wanda ake zargi da garkuwa da mutane. Shi dai wannan basarake lallai ya ci amana a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati wanda ya kamata ko da wane lokaci a ce lallai yana tsawatar ma al'umma. To amma kuma sai abin ya zamanto ba haka ba, sai ga shi yanzu shi ne aka kama da wannan laifi na aika-aika, wanda kuma irin wannan harka na garkuwa da mutane, kamar yadda mazauna yankin suka faɗa, lallai an daɗe ana yi musu ita kuma sun rasa yadda za su yi su maganin wannan abu. To amma kuma sai ga shi yanzu Allah ya tona asirin mai yin wannan harka na garkuwa da mutane, tunda tuni yanzu ya riga ya shiga hannu, wanda kuma a halin yanzu bincike ya riga ya yi nisa, tunda an tura shi gidan yari an tsare shi. Sai dai sun ce abin da ya sa suka fito yanzu suke zanga-zanga kamar yadda kuke gani, suna jin labarin cewar daga masarautar Katsina ana son a saki wannan mutum, inda suka ce to lallai wannan dalili ne yanzu ya sa suka fito suna zanga-zanga, suna gaya ma duniya cewar ga fa irin halin da suke ciki, lallai suna buƙatar a kawo musu ɗauki. In ya so wannan basarake idan ma har ba za a iya hukunta shi ba, to lallai ko da an sake shi kar ya kuskura ya dawo garinsu, domin in ko ya dawo za su iya ɗaukar doka da hannu, tunda shi ma doka da hannu ne ya ɗauka ya musu abin da ya ga dama. Kuma yanzu ake so a nuna musu wata ƙarfa-ƙarfa ko kuma wata hanya a gwamnati a sake shi. Kuma da dama irin wannan abubuwan suna faruwa inda za a ga an kama mutum da laifi, amma kuma ina da ido a gwamnati, a ƙarshe sai ga an zo an sake shi, wanda kuma sai ya dawo ya ci gaba da rayuwa. Wanda kuma da dama in ya dawo irin wannan aika-aika da yake fa ba zai taɓa barin ta ba, zai zo ya ci gaba da yin ta ne. Amma yanzu idan aka yi mishi hukunci daidai da abin da ya aikata, ni na tabbatar duk wasu masu garkuwa da mutane a wannan yanki kaga su ma za su shiga taitayinsu, wasu kuma daga wannan lokaci ma za su tuba su daina, tunda za su ga wane yanzu gashi fa yana da sarauta amma yanzu an kama shi a wannan harka, lallai shi ma bai sha ba, an hukunta shi. To ina ga kuma mu da ba mu da sarauta? Kaga daga wannan lokaci za su yi kansu kiyamul laili su daina wannan harka na garkuwa da mutane. Amma duk lokacin da yanzu aka ce lallai an saki wannan basarake ba tare da an hukunta shi ba, to lallai ire-irensa masu garkuwa da mutane kaga za su ƙara samun dama cewar su ma yanzu ko da an kama su babu wani mataki za a ɗauka a gare su. Kuma mafi yawanci za ga su dama irin waɗannan munafukan mutane 'yan bindigan nan lallai suna da ƙungiya wanda ko da an kama su suna da lauyoyi, wanda kuɗaɗen da suka kama, kuɗaɗen da suka karɓa hannun talakawa za su ɗauka su ba lauyoyi miliyoyin kuɗi, wanda kuma a ƙarshe sai ga mu alƙalai an ba su wannan kuɗi, a ƙarshe ko da an je sai ga an canza wannan magana, kana ji kana gani sai ga an saki mai laifi. To shi yasa kuma irin wannan da dama shi ke sa kuma talakawa kake ganin su ma suna ɗaukar doka da hannu. In sun kama mai laifi ba su ɓata lokaci su kai ma 'yan sanda ba, saboda zaka ji ana cewa yanzu ko da an kai gurin 'yan sanda sakin shi za su yi, saboda menene? Zai ɗauki kuɗi cin hanci ya ba da, wanda kai ƙila talaka ne yanzu abin da zaka ci a gidanka ma baka da shi, sai ka fita ka nemo. Shi kuma wannan ɗan bindiga dama duk wani abu da kuke da shi a wannan yanki ya ƙwace ya tara, sai ya ɗauki miliyan 5 ko miliyan 10 take yanke ya bayar cin hanci, wanda kuma a ƙarshe sai ga lauyoyi sun yi mai aiki take yanke, lallai an sake shi, tunda kowa san cewa ita a dokar ƙasa duk irin laifin da ka aikata, ko da shugaban ƙasa ne ka kashe, in dai ana zargin ka da ka kashe shi, to lallai zaka iya ɗaukar lauya, kuma lauya zai tsaya ma baka kariya, wanda kuma idan an samu sa'a a kotu a shari'ance a gane cewa baka da laifi, za su ke ka ka zo ka ci gaba da rayuwanka. Wanda kuma ya fito ko da zagin kai shi a ƙarshe za a iya kama shi a ɗaure shi. To abin da ke faruwa kenan. Sai za kake gani wasu suna yin laifinsu da hujja saboda sun san cewa lalle sun riga sun shirya duk daidai inda za a je bai wuce kotu ne ko gurin 'yan sanda, abin da za ka ga suna faɗa kenan. To shi yasa za ga suke yin rashin mutuncin su yadda suke so. Amma yau da a ce lalle doka tana aiki akan kowa, da talaka da mai kuɗi da kuma mai mulki, duk wanda ya lalle za a yi mishi, to za a dinga kiyayewa. Amma saboda an san cewa doka tana aiki mafi yawanci ne akan talakawa, to shi yasa kake gani duk wani wahala a ƙasar nan talakawa shi ke shanta, tunda yanzu wannan 'yan bindigan da suke kai hare-hare dama za ka ga 'ya'yan talakawa ne, sannan kuma wanda ake kama ake kashewa shi ma ko da wani lokaci za ka ga 'ya'yan talakawa ne. Duk abin da ya shafi wannan masu kuɗi ko manyan-manyan 'yan siyasa za ka ga sai da kama ɗaiɗaiku daga cikinsu, amma asalin jigajigan masu kuɗi su kansu ba a kama su, saboda za ka ga duk inda za su shiga suna yawo da jami'an tsaro. Alfarman wannan kuɗi da suke da shi, lallai gwamnati za ta ba su sojoji su dinga kare rayuwarsu. Shi ko talaka bai da abin da zai ci, kaga wani lokaci zai ce bari da ɗan sanda ya kare rayuwarsa, kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa kake gani 'yan bindigan haka za su Ciko bindigoginsu da bullet, za su shiga duk inda suke so su kama talakawa su ta kashewa haka kawai saboda tsabar rashin hankali. Sannan kuma wai in sun yi wannan kisan, ɓoye banda wannan ɓacin ran na kisan da ake fama da shi, sannan kuma a ɗibi mutane a kai su daji a haka, a ce ana buƙatar miliyan 10 ko miliyan 20, kuma wai sai ga an sai da gidaje da wasu filaye haka an ɗauka an kai musu. Wani lokaci ma da ga kuɗin nan babu, wasu har da bashi ake haɗawa, wani gurin ma sai ga sai an haɗa da bara haka za a ɗauka a cikin wani 'yan bindigan, saboda lalle ana jin tsoron su. Kuma yadda arewacin Najeriya ake jin tsoron 'yan bindiga, lalle da ce ana jin tsoron Allah 100% a haka, to ni na tabbatar da wannan abin da 'yan bindiga suke mutane, su kanshi ba za su taɓa samun damar da za su yi shi ba. Amma mafi yawanci za ka ga mutanen mu yanzu ba su jin tsoron Allah, amma su tsoron 'yan bindigan nan. Kuma dan arewacin Najeriya, tun da aka fahimci cewa lalle mutuwa ce bai so, kuma in dai an mashi barazana da mutuwa komai zai iya ɗauka ya bayar. To ni na tabbatar wannan 'yan bindigan arewacin Najeriya ba za su taɓa ƙarewa ba, kullum sai dai su ƙaru, tunda kullum za ka ga matasa suna shiga wannan harkar ne. Tunda za ka ga mutum yanzu arewacin Najeriya da an yaye shi, in dai mai muguwar aƙida ne, sai ya shiga wannan harka na garkuwa da mutane. Domin yanzu idan ka shiga gidan yari, abin zai baka mamaki. Za ka ga yaro ƙarami wanda ba daɗe ya yi shi ba, idan aka ce maka yanzu an kama shi da laifin garkuwa da mutane ne, sai kai mamaki. To kaga shin yanzu wannan kwanan shi nawa da yayi, amma kuma ce yanzu saboda tsabar rena hankali da irin wayo, wai har ya shiga wannan harka ta garkuwa da mutane, kuma gashi asirin shi ya tone. Yanzu kuma wani ma za ga an yanke mishi hukuncin kisa ne ta hanyar rataya, wani kuma an yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai ne, wani kuma za ga ana kan shari'a ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Mu abin da muke so, gwamna ya ɗau doka akan wannan bawan Allah, saboda mu maido shi ma nan gaskiya gaskiya illa ce, ba mu buƙata, barazana ce.
Mazauna gundumar 'Yan Molu da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓaure ta jihar Katsina suna kira ga Mai Martaba Sarkin Daura akan ya dakatar da wakilin hakimin 'Yan Molu akan zargin shi da ake yi na kitsa satar wata mata da jaririnta a garin Anguwar Rai, duk a cikin ƙaramar hukumar Ɓaure da ke yankin masarautar Daura a jihar Katsina. Shi dai wanda ake zargi da haɗa baki da ɓarayin mutane, wato kidnappers, shine Iliya Mantau, wanda kuma shine dagacin garin Mantau har yanzu, kuma wakilin hakimin 'Yan Molu, wato ɗan Ruwatan Daura. Ga dai ƙarin bayani a lokacin wata zanga-zangar lumana da mutanen garin na 'Yan Molu suka shirya.
Ba mu buƙata, barazana ce. Wallahi wanda zai sai da sa na 700 miliyan 1, wallahi bai sai kwana a gidan shi ban aka sako bawan Allah nan. Muna da tabbacin wannan.
Wato kuna goyon baya?
Muna goyon baya mu a cire shi ma. Mu ba mu ga amfanin masarautar masarauta ma da ta ɗaya da wannan bawan Allah har ya kai yanzu ba a cire ba. Kaga mun san da goyon bayan masarauta ma ta tsaya mar, saboda ba mu ga amfani ba. Me ya nema mata? Gwamna shi ya fito ya faɗi a jarida, ya faɗi a ko'ina, ya yi nuna kanshi a kan wannan harka baya ƙaunarta. To amma sai muka ga abin wannan ya ɗau wani long time, har ma a baya sai mu ji ana barazanar za a sako bawan Allah nan, ko kuma an kira daga sama mu ji wai masarauta ta yi magana. Mu ba mu ga a gaba ɗaya masarautar 'Yan Molu ko kuma Ɓore Local Government ci gaba da ya kawo in ba illa ba. Babu wata ci gaba a gunshi. Mu nan muna karkara, muna sakin dabobi a wakai me akwai ƙananan barayi, yaran shi ne, muna tare da su, su ɗau awakai, su ɗau awakan mutane, su ɗau babura, su ɗau shanu, kuma duka babu wanda bai san su ba, babu wanda bai san su ba. To amma can ma wannan abun bai faru ba ne. To amma da ya faru ya huto, dole ne mu yi magana a ko ina, ko za a yanka mu, za mu yi magana dan Allah, saboda muna jin ciwon wannan abun. Iyayenmu da suka taso tun ba mu da wayo suna zuwa kasuwannin Mai Gatari ina ne, wallahi tallahi tun lokacin nan ake tare su mutanen nan, barayin nan na karkara, su buge su, su hudda musu wanduna, su hudda musu kuɗi. Mutanen nan ba mu san a kusa da mu suke ba yanzu har Allah ya huddo wannan, amma kuma ba a taimake mu ba.
A halin yanzu dai Iliya Mantau yana tsare a gidan gyara hali tare da wasu da ake zargi da aikata laifi na satar Zulaihat Sidi a garin Anguwar Rai.
Gani muka yi an ɗauki lokaci mai tsawo, kusan shekara guda ana ta fama, wato abin yana ta jan kafa, wanda mun fahimci cewa akwai wayansu wanda muke ganin cewa ta ƙarƙashin ƙasa suna bi suna ƙoƙarin daƙile wannan bincike da ake yi, suke ƙoƙarin su nuna ainihin wato su take, wato su danne ta yadda wannan abin, wannan binciken ya kasa ci gaba. A yanzu dai daga lokacin dai da wannan dama hakan bai taɓa faruwa a irin wannan yankin ba na kidnapping. Wannan wani bakon al'amari ne wanda kuma da ba a saurin ɗaukar mataki ba, kila da Allah kaɗai ya san wato wani irin matsala abin zai faru, zai iya zama kamar wutar daji yadda zai mamaye ko ina.
Kuma ita kanta
Gwamnatin jiha, ina kira ga gwamnatin jiha ƙarƙashin shugabancin Dr. Dikko Umar Radda, a matsayin shi na wanda Allah ya bashi wannan hukunci ko kuma wannan ainihin wato haƙi na shugabanta al'umma wannan jihar. Kowa ya sani irin bayanan da ya yi, to muna so ya tabbatar mana da wannan bayanan, ba don komai ba, tsakani da Allah wannan bawan Allah yana taimakon jihar Katsina. Dalilin da yasa na ce yana taimakon dai wannan bawan Allah da aka sace matar shi kimanin wata 8 zuwa 9 da suka wuce da ɗanta, tsakani da Allah a nan yankin gaba ɗaya, ko in ce a Ɓore Local Government, ko kuma ka ɗauka tun daga Daura Zone, abin da ya kawo ya haɗa da wannan makwauciyar tamu ainihin jihar Jigawa, ba mu da wani mutum ɗaya tallin tal wanda ake amfanuwa da shi yake taimakon al'umma kamar wannan bawan Allah. Wallahi tallahi ba mu da shi, ba mu da kamar shi, sai dai ko nan gaba Allah ya fito da shi.